Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Tom, jama'a, dai wani abu mamaki ne ya faru. Na san da yawan ku kuma ta wannan fuskan ba, wato fuskan Pastor Azaman Azaman, wanda ya hatsari kwanaki ya mutu. To, a cikin wannan motar da ya hatsari ba shi kaɗai bane, akwai wannan mutum da kuke ganin shi a bidiyon nan. Kuma wannan mutum da suke hatsari tare ya zo ya ansa addinin Musulunci a hannun Malam Abdullahi Gadon Kaya.
A cikin ku nan kun san Azaman Azaman. Accident ɗin shi tare da ni ne da shi a cikin mota ɗaya aka yi accident da shi.
Ce kaga Musulunci bai ba. Ya ce yanzu shi inda ya zai karɓi addini yanzu, ka sa shi a mota yanzu ya koma garin iyayensu. Ce Allah ya bar wannan. Ya ce in dai za a samu, domin na yi masa bayani ya ce ya gamsu. Ya ce in dai za a samu to shi kenan. Sai na ce, ya ce kuma saboda ka san ƙungiyar mu tana da ƙarfi. Ya ce da ni da Azman Azman, ni sakataren Azman Azman. Har na ɗauko waya ta yi searching, na ce masa ina sauraron bayanin sa sauransu. Muka tattauna, mun daɗe da shi tun ƙarfe 1 da wani abu. Saboda haka shine yanzu tun da akwai wannan maganar ƙungiya, ni in na baka addinin Musulunci yanzu ka karɓa, baya da zan yi in kai in san yadda za a saka a mota ka tafi. Amma akwai masallaci da zan kai ka insha Allah. Yanzu haka malam ma yana can yana karatu. Idan an zo in aka yi ma tambayar da ya dace ka ba da amsa, kuma me za a yi, insha Allah za a yi. Dan ce min zai koma sai watan 11 zai dawo. Na ce ai Musulunci ba sa haka. Yanzu ka tafi kuma ka mutu, kaga ya kai kenan. Wannan shine dai abin da yake tafi da mu gashi. Eh, insha Allah sunansa Yusuf Jeju.
Wannan na fito ba. Ok, shikenan. Kamar yadda buga dan uwa yayi bayani, mun samu karuwa ne a cikin wannan addini na Musulunci a yau, wannan masallaci na Usman bin Affan, Kofar Gadon Kaya, Kano, Najeriya. Shi wannan ya zo ne ya karɓi kalma, kuma babba ne a cikin Kiristanci, kamar yadda ya ce shi reverend, kuma ya zo ne ya musulunta saboda Allah. Kun ji gwagwarmayar da ya shiga da kuma irin abin da yake yi kafin lokaci. So yanzu dai wani sauran bayani daga baya a yi shi. Allah ya so yadda za mu ba shi kalma ta Musulunci, kuma za a ba shi dukkan shawarwari da ya kamata. Na yi wa Allah godiya da ya fahimtar da shi Musulunci. Are you understanding Hausa? Come. Bismillah, to zo. Yo. Tashi ka tsaya, tashi ka tsaya. Za ka faɗa bayan na faɗa. Za ka faɗa bayan na faɗa abin da nake nufi. You should repeat after me. Say after me. Ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Allahu akbar. Alhamdulillah. Allah ya saka. Kana da wani jawabi da za ka yi? Kana da bayani? Do you have any information that you want to pass? You want to say? Kana da abin da za ka ce? Bismillah.
Assalamu alaikum. Abu ƙwaya ɗaya ne zuwa biyu shi ne zan ɗan ja kunne a kansa. Tsakani da Allah, da ba don na je Jerusalem ba, babu yanda za a yi in gane abin da ake yi a can wurin ba. Na yi karatu sosai har jami'ar Al-Azhar a Cairo, Egypt na je a new faculty. A can aka ban horo. A can an zo aka tura ni Sudan, an zo aka tura ni Algeria. To amma a dawowa na duka sai sun zo suka bani gefen ƙungiyar CAN sabuwa ce. I think a cikin ku nan kun san Azaman Azaman. Accident ɗin shi tare da ni ne da shi a cikin mota ɗaya aka yi accident da shi. So ni an zo an sa ni ba a ta ɓangaren da'awa ba, sai dai a ta ɓangaren irin marasa galihu haka, irin almajiran ku haka. Ana tura ni ina ɗaukan almajirai. A yanzu dai abin da na sa hannu aka tura ni nan, ana buƙatan almajirai 800. Hakika kuma na kama 60.
Amma an riga an kai su Jos. Shine ina bi ina bincike, domin abokina ne ma shi din ya je Bauchi ne baya nan. Ina jiran shi a ce shi zai dawo in zo in shaida mai abin da aka samu a can Israel. Ya ki dawowa. So shine sai na zo gurin kannen shi, ina cewa ni a saman mun wanda ya san Alkur'ani sosai, ni ina so a fassara mun abu. Ya fassara mun abin kuma duka na gane shi. Ni ma musulmi ne da usul ɗina, ni Fulani ne dan can Adamawa, Yola. Iyayena ne suka ɗauke ni da hannunsu suka ba ƙungiyar mission, domin ɗan mission sun je sun ce a ba da yara a je a yi sponsor ɗinsu school. In sa iyayena da sun binciki irin makarantar, shi ne aka tura ni. Yanda aka tura ni, sai da na yi shekara 15 ban sake na ga iyayena, sai dai waya. Da ƙarshen kawai iyayena suna zaune sun gani ina wa'azi a tashar TV Yalwa a Jos. Sun zo ana challenge, shi ne ina gaya masu, to ku ne kuka ɗauke da hannunku kuka ba su. Na yi da iyayena su koma church, amma sun ƙi. Na yi da su, na yi da su, na yi. To Allah kenan.
Yanzu me yasa kace za ka shiga musulunci? Me yasa kace za ka musulunta?
Akar makalla, wallahi, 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 abin da ake yi a Jerusalem, a can gurin ibadar mu, na rantse da Allah sallah ake yi. An sauke mu, an je za a shiga da mu, abin da aka ce mana ba mu da tsarki. An sa mu wanka, an sa mu mun wanke kafafuwan mu irin dai alwala haka, mun yi sallah raka'a biyu. Na so in bincike abun a can, amma ake ce mun I should just believe. I should not waste my time and investigate about that issue. I supposed to believe. In ba da imani kawai. To a matsayina reverend, har a ce akwai sabon abu da ban san shi a cikin addini ba, ana addini. So shine dawowa na ina ta neman bincike ne, ina ta yin bincike akan abubuwan. So abin da ya sa kenan.
To muna maka murna ka shiga musulunci. Sunanka Yusuf ne? Yusuf waye? Me dai sunan?
Yusuf BM Azaman.
Ok, Yusuf BM Azaman. Daman sunanka sunan musulunci, kuma daman kai musulmi ne. Muna maka murna yau ka shiga musulunci. Abinda kai na laifi da kurakurai, muna fatan Allah ya yafe maka. Kuma ka tambaya ka ce dan abin yana damun ka, abu komai. Islam ya jibu ma qablahu, musulunci yana share abin da yake kafin sa. So yau ka zama musulmi, kuma muna fatan Allah ya tabbatar da kai a cikin musulunci. Allah kuma ya sa a dace, Allah ya baka nasara, kuma ya tsare ka, ya tsare rayuwarka. Ka je kai ta sallah, ka je kai ta ibada, kai ta istighfari. Wataƙila kwananka ne kusa karewa, Allah ya taimake ka, ko kuma wataƙila kana da nisan kwana, Allah ya maka arziki. Yan uwa musulmi, muna abun farin ciki ne dangane da wannan alheri. Ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Kaga inna dina inda Allah islam. Haka kawai muna karatu kurin yanzu ɗin nan ya shigo masallaci ya ce zai musulunta, kuma kun ga matsayinsa. Haka Allah yake, ana ta faɗa da musulunci, Allah kuma yana ta ɗaga musulunci ta hanyar da ba a tsammani. Ku masa addu'a Allah ya kare shi, ku masa addu'a Allah ya taimake shi, ku masa addu'a Allah ya ɗaukaka shi. Mun gode, mun gode ƙwarai da gaske. Jazakallahu khairan.